Azimun min rum, sai aka samu ainihin wato wasu sahu na daga sojojin musulmi, wato daga cikin sojoji na ainihin abin nan Rumawa, suka fito daga cikin birnin Rum. Mun je jihadi can wurin, wannan mai labarin yake ba da labari. Fasafafna lahum, sai muka yi sahu don mu tarke su, mu tare su. An yi sahu jama'a, kamar an ja batta kenan da Bahaushe ke cewa, ga sahun kafirai, ga sahun ainihin musulmi. Fahamala rajulun min almuslimina ala Rum, sai wani mutum cikin musulmi sai ya afka cikin Romawa, cikin waɗannan Turawa, hatta da fihim, har sai da ya kutsa ya gan shi a tsakiyarsu. Thumma kharaja ilaina, sannan sai ya fito gare mu. Ma'ana ya kukan kura ya fada cikin sojojin kafirai, ya ga irin ƙarfinsu da shirinsu. Fasahan nasu ilaihi, lokacin da ya kukan kura ya fada cikin waɗannan kafirai, sai mutane sai suka ɗaga murya, faƙalu, suka ce: "Subhanallah, alqa biyadihi ila tahluka." O, wannan ya saka kanshi a cikin hallaka, bayan kuma Allah ya ce: "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka", kar ku saka kanku a cikin hallaka. Kun ga sun fassara ayar da me? Da Larabci, da Larabci kawai, ya saka kanshi cikin hallaka. Yaya kai kaɗai zaka je ka fada cikin sojojin kafirai? A wurin akwai ɗaya daga cikin malaman sahabbai, shine Abu Ayyub al-Ansari. Faqala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya ce: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum latata'awwaluna hadhihi al-aya ala ghairi ta'wil." Wannan aya jama'a ku ne mata fassara ba irin wadda ta dace ba. Wa inna ma nazalat fina ma'ashar al-ansar. Bari ku ji abin da zai taimake ku ku fahimci wannan aya. Mu mutanen Madina, mu ne wannan aya ta sauka a kanmu. Inna lamma azza Allahu dinahu wa kathura nasiruhu qulna fi ma bainana. Da farko dai mun taimaka wa addini, mun tarki manzon Allah, mun tarki baƙi, mun yi hidimar addini. To da addini ya ƙarfi, sai muka zauna imu imu 'yan cikin gida na Madina, sai muka yi shawara, muka ce: "To kun ga dai addinin nan ya yi ƙarfi, kuma masu taimakawa addini yanzu suna da yawa. Lau aqbalna ala amwalina fa aslahnaha." Da kowannen mu yanzu kuma sai mu koma gonakinmu, shagunanmu, kasuwanci, kuma mu je mu gyara kasuwancin mu, tunda a lokacin buƙata mun taimakawa addini, yanzu kuma masu taimakon addini suna da yawa. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka", ka ku saka kanku a cikin hallaka. To menene hallaka kenan? Ka fara taimakawa addini da zaton cewa wai kayi yanzu yayi, sai kuma ka bari. Ko kuma ka fara taimaka addini sai ka ce to an samu masu taimaka, don haka ka bari. Shi taimakon addini jama'a ibada ce wadda yake bata gaza ibada ta sallah ba. Kana jin Allah zai raya ka shekara 1000 kana sallah, zaka ce saboda ka shekara 1000 ka ne dalili ne akan ka daina? Saboda haka taimakon addini za ka yi ne har zuwa iya inda ƙarfinka ya ƙare ko kuma rayuwarka ta ƙare. Don haka kun ji abin da yanzu wannan malami yake fassara mana: "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka." At-tahluka shine a bar jihadi, a bar addini, a koma kasuwanci, noma, aikin gwamnati, siyasa da karatun boko da sauransu. Ya zama gaba ɗaya babu abin da yake da alaƙa da jihadi, ɗaukaka addini, kare addini, gwagwarmayar addini, ya zama duk babu wannan a ciki. To wannan ita ce hallaka kenan. Za ka iya kana jihadin lokacin da jihadin bai taso ba, ko ana tsakiyar jihadin, ka samu wata faraga, ka samu wani sarari, za ka iya neman abin da za ka ci ko kuma makamantan haka. In ba haka ba, sai ka ci a ƙarƙashin jihadin da kake yi, daidai ne, halal ka ci. Domin ai da Allah Maɗaukakin Sarki ce in an tashi a raba daga cikin nau'in zakka a ba da ɓangaren jihadi, suwa ake nema? Sojojin musulmi, dabbobinsu, iyalansu da makamantan haka. Jama'a, to wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi wadda yake ga ta tabbatacciya a Ƙur'ani, kuma tana kiran musulmi dangane da jihadi, kuma tana kiran musulmi dangane da ciyarwa game da jihadi. Waɗannan na daga cikin ayoyin da kafiran ƙasa Amerika suka sha alwashin cewa dole tafiya ta tafiya sai an daina karanta su, ko kuma sai an daina fassara su, ko kuma sai an daina koyar da 'ya'yan musulmi. Karkai mamaki, wannan abu har ya iso muku nan Najeriya yanzu. Kowa ya san da ana yin gasar karatun Alkur'ani, akwai ɓangaren tafsiri ko? To yanzu sakamakon wannan magana sai aka daina tafsirin, sai dai mufradat. Yanzu babu Tafsirin a fassara aya, a ce yara su je su binciki su san fassara ta Alƙur'ani. A mufradat kawai. Misali, alhamdulillahi rabbil alamin. To yanzu ba wannan za a neme ka fassara ba, a za a ce maka menene al'alamin? Sai ka ce kawai duniya da lahira, ko ka ce ainihin athaqalain, aljanu da mutane, kawai shikenan. Mufradat, kalmomin ne kawai. Duk wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan. Sannan sun matsa lallai ne sai a cire jihadi daga cikin syllabus. Kuma wallahi wannan sharrin ya kai har ƙasashen Larabawa, ƙasashen Saudi Arabia da sauransu. Yanzu ko Bulugul Maram za a karantar da ku, ko za a karantar da ku wani littafi, in aka zo daidai babin jihadi, ko dai a tsallake shi gaba ɗaya, ko kuma a yi rumu-rumu sama-sama, sai a yi marmaza sai a wuce. To don haka kun ga dole ne kenan musulmi mu tashi tsaye, musulmi ku tashi tsaye. Wannan yana da alaƙa da gwamnatocin da ake kafawa a ƙasar ku. Idan kuka sake kafirai ko fasikai ko munafukai suka cafki gwamnati, su ba abin da ya shafe su, abin da suke so su tabbata a mulki. Musamman ƙasa Amerika tana barazana ga Larabawa waɗanda ake gani wai sarakuna ne na musulunci. Don haka duk lokacin da suka kaɓe Gaddafi, suka kaɓe Mubarak, suka kaɓe Saddam Hussaini, to shi kenan wai sun aika da saƙo kenan ga shugaban ƙasa wance, shugaban ƙasa wance, don haka shi ma yayi yadda suke so, in ba haka ba suna nan zuwa a kan shi. Waɗannan waɗanda ake gani musulmi kenan, wai shugabanni na musulunci, me kuke tunani in kuka ɗauki baƙin arne kuka ɗora na arewa ko na kudu, da nufin cewa wai maslaha, da nufin cewa za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza? Saboda haka musulmi ku sani, irin nau'in shugabancin da kuka sake ya wuce gaba gare ku yana da alaƙa da irin addinin da za ku yi, yana da alaƙa da irin tattalinku, yana da alaƙa da irin yadda rayuwarku za ta kasance. Kuma duk wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi ta hange muna ta faɗi a baya, ba don komi ba saboda masu addini su san cewa suna fuskanta haɗari, 'yan siyasa su san cewa suna fuskanta haɗari, sarakuna su san cewa suna fuskanta haɗari, matan aure, kowa ya san irin fuskanta haɗarin da yake sakamakon idan suwana da suwana suka karɓi gwamnati a hannunsu. Yanzu kuma ana nan za a zo a yi muku ɗanyata nunanniyata. Ana so yanzu za a bullo muku da abin cewa arewa, kudu, kaza. Yanzu da wannan ake so a bullo muku, amma kaɗai ana son a kare ra'ayin wasu ɗaiɗaikun mutane ne, ba ku ake tunani ba, amma za a yi amfani da ku ne a samu goyon baya. Saboda haka kai ɗan arewa ka daina murna dan ka ji tsohon kwami Obasanjo ya rubuta wasiƙa yana zagin yaron shi. Ƙarya ne. Duk abin da Obasanjo ya rubuta a cikin wasiƙar sai da shi ya yi irin haka, amma yaron nashi yanzu ya taurare ne, shine ya ga cewa ba zai ci gaba da juya shi ba, shine yanzu ake nema. Don haka na yi mamakin talakawan Najeriya suna da saurin mantuwa. Har talakawan Najeriya sun yafe wa Obasanjo, har sun manta da Obasanjo. Yanzu kuma ana ganin saboda wannan munafukar wasiƙa da ya rubuta, ana ganin cewa ai shikenan, babu wata matsala. Yanzu Obasanjo ya ɗaya zama ɗaya daga cikin statesman, yana ɗaya daga cikin dattawan ƙasa, yana daga cikin 'yan yaƙin 'yanci. Wallahi tallahi ku yi a hankali, ku yi a hankali. Ɗanyata nunanniya ta ce. Ku kenan ku ba ku da wani kataɓus da za ku yi. Me turanci aka fi ku ko tunani aka fi ku? Me yasa ku ba ku rubuta wasiƙa irin haka ba? Sai dan gaskata magana ta da na faɗi a baya, a duk arewa yanzu babu adawa, babu adawa a duk arewa, ba inda ake iya adawa yanzu. Kowa ya bi, ko kai tsaye ko a fakaice. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Saboda haka jama'a, jihadi tabbatacciyar ibada ce wadda duk yadda wani ya violating ɗinta, ko ba za a ce saboda wani ya fassara ba daidai ba don haka kuma ku daina fassarawa. Ni abin da nake cewa, abin da ya ja aka samu wasu suke fassara jihadi ma a karkace shine saboda ƙin da waɗanda ya kamata su fassara daidai suka yi. Da kuna fayyace yaya jihadi yake, babu yadda za a samu wasu 'yan tsiraru su je su yi violating, su yi mishi misinterpretation, su yi mishi muguwar fassara. Na haka ina ruwan kafirai da addininmu? Ina ruwan kafirai da addininmu?
Amma za a biyo ku da dabara a ce muku, a to ai saboda ƙasa ta zauna lafiya, irin wannan wa'azi naku, irin wannan tafsiri naku da kuke yi a irin wannan hali, za a iya muku sharri, a ce ku ne suwa ne, ku ne kaza kaza kaza. Ku fassara Alƙur'ani. Alƙur'ani yana nan da ingantacciyar fassara shi tun kafin wani ya zo ya ci amana fassara shi. Na haka dole ne ku ci gaba da fassara shi a bisa yadda yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To wannan kenan jama'a. Hadisin nan da muka karanta yana nan a cikin ainihin wato littafin At-Tirmidhi, shine hadisi na 2972, kuma ainihin hadisi ne ainihin sahihi. Don haka wannan aya tana ainihin umarni dangane da ainihin wato ciyarwa, dangane da abubuwan da suka shafi na makusanta da sauransu, a bisa fassarar da ainihin muka daga Huzaifa, da kuma ciyarwa musamman dangane da abin da ya shafi ɓangaren ainihin jihadi, da kuma bayyana cewa ba wani abu ne hallaka ba sai dai barin ɗaukaka ainihin addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka jama'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan kuka koma kuna kasuwanci, masu kasuwanci, masu noma, masu kiwo suka koma, wa taraktumul jihada, kuka bar jihadi, sallallahu alaikum a'da'akum, Allah zai ɗora muku maƙiyanku a kanku, kamar yadda aka gani yanzu. Yanzu musulmi ne suke tsoron kafirai, ba kafirai ne suke tsoron musulmi ba. Sarki ya tabbata ga Allah. An fahimta jama'a? Aikin hajji yanzu aka ga dama kafirai za su iya cewa su ba su yadda ai kaza ba, shikenan. Waɗanda suke riƙe da inda ake aikin hajjin sai su kawo muku wani ta'awili. Da haka yanzu ba isa akan mimbarin Ka'aba ko mimbarin Annabi a ce la'anatullahi ala nasara ba, sai dai a tsine wa Yahuda, amma ba a tsine wa Nasara, saboda Nasara ne suke shugabancin kaza da kaza da kaza da kaza. To duk wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda muke faɗi, wai shin wannan ma salafu ne, wai wannan ma salafiyanci ne dan ana yi a Saudiya? Kare mulki ne kawai. So kar ka zama zombie kawai, duk abin da ake a Saudiya ka ce wai shine daidai. A'a, duk abin da aka yi ba daidai ba, kana da ilimi, ba ku da buƙatar sai sun yi muku fatawa, sai sun ce kaza. A'a, akwai abubuwan da suke na kare mulkinsu. Wasu malaman su ma su bi son zuciyar masu mulkin ba don komai ba, saboda dai wai a tunanin su wai yin haka shine daidai. Amma in malamai ba su yi inkarin munkari ba, dole ne a samu waɗannan 'yan tsirarin yara su rinka fitowa suna yin abubuwan da ba su dace ba. Da haka jama'a, jihadi daidai ne. Shi yasa kaga ya shiga cikin aqida Ahlus Sunna as-salafiyun. In ka karanta duk littattafan aqida, ka fara daga littafin Al-Aqidatu Tahawiyya, za ka ji ya ce wanaral jihada, kuma muna ganin yin jihadi daidai ne har zuwa tashin duniya. Zalincin mai zalunci baya hana jihadi, adalcin mai adalci kuma baya hana jihadi. To sai ka je ka ɗauki littafin Zadul Ma'ad, wanda shine mafi ingancin littafi da ya tarihin Annabi, sai ka ga yaya jihadi yake a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko an fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wato an yi mummunar fassara ne, da zarar an ce jihadi kawai sai mutane su ɗauka yaƙi. Babban jihadi mafi girma shine ka yi imani da Allah, ka yi ilimi game da imani da Allah, ka tashi ka yada imani da Allah, ka tashi ka yada ilimi dangane da imani da Allah. Idan musulmi suka samu haka, sun samu mafi girman jihadi. Idan har musulmi suka samu haka, ba za su yaƙi kowa ba. To amma in aka hana musulmi su yi haka, to sai musulmi su duba suna da ƙarfin da za su iya tashi su kakkaɓe waɗanda suka hana su. Eh, to sai musulmi su yi haka. To kun ga wannan jihadi sunan shi addifa'i, jihadi ne na kare kai. Kun tashi za ku yada addinin Allah, an tashi an hana ku, to sai ku tashi sai ku kare kanku. Idan ba ku da wannan ƙarfin, to sai ku yi luju'i zuwa ga hijira. Ita ce Annabi yayi a can zamanin farko, a zamanin nan baya ita ce Dan Fodiyo ya zuwa garin Gudu. To in aka yi hijira kuma, ba zuwa ake kawai a shantake duniya ta samu ba, a'a, za a ce a ci gaba da yin addini ne. To idan kuma kafirai suka ce, a yaya ana ji ana gani za a bar ku ku yi ƙarfi? To wannan shine yanzu abin da America take yi. Yanzu America ko ina sai ta ce, a dan me za a bar su wani su yi ƙarfi? To in suka yi ƙarfi suka kawo mana hari fa? Na haka sai su ce dole ne gwamnatin wannan wuri ta yaƙe su, ko ta ba da izini ita America ta zo ta yaƙe su. To idan irin haka ta faru, dole ne musulmi su tattara ƙarfin su wuri guda su kwantar da kafirar ƙasa irin America. Wannan shine daidai jama'a, kuma ku faɗa haka ko ina a bayyane, a kira ku da kowane irin suna, amma dai sunanku a wurin Allah almuslimuna, huwa sammakumul Muslimina min qablu wa fi hadha. Tun a addinan da sunanku musulmi, a wannan addinin ma sunanku musulmi. Saboda haka Annabi da ya dawo ya tare Madina, America zamanin shi ita ce ƙasar Makka da ainihin kafiran ƙasar Makka. Sai suka ce ba zai yiwu ba. Yahudawa suka ce ba zai yiwu ba. To ya za a yi? Mun kawo tarihin a nan a cikin karatun fiqh sira. Suka ce sai a haɗa kai gaba ɗaya a yaƙi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shikenan suka zo suka yi wa Annabi Ghazwatul Ahzab. To tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga cewa mutanen nan abin nasu da gaske suke, shikenan sai musu baki. Ya ce to daga bana wallahi sai dai mu yaƙe su, amma ba dai su yaƙe mu ba, sai dai mu kai musu hari, ba dai su kai mana hari ba. Annabi ya rinka bin su gari gari yana bubbugewa. Na ƙarshen su da ya buge su ne Hawa Zinawa. Kangararru ne, shedanu ne. Da Annabi ya buge su sai kowane kafiri ya ji tsoro. Shikenan aka je aka karasa tattake mutanen garin Makka. Shikenan Annabi ya zama shine yake da ƙarfi. Wannan ya faru ne ƙarshen shekara ta 8 ta hijira. Shikenan kafirai suka yi ta zuwa suna mubaya'a ga Annabi. Wannan shekara aka sanya mata amal wufud, shekarar ziyara, shekarar baƙi. Annabi ya yi ta yin baƙi, sarakuna, fastoci, reverend fathers, coci guda, coci gari guda, kafirai gari guda, anguwa guda, suka yi ta zuwa wurin Manzon Allah ba dare ba rana, safe da yamma, ko da yaushe aka yi ta zuwa ana musulunta. Ita ce isharar da Allah ya idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah ya wa Annabi ishara haka za ta faru. Duk lokacin da ya ga jama'a suna zuwa suna shiga addini jama'a jama'a, to addinin Allah ya ɗaukaka kenan. Na haka girma ya kama Annabi, addini ya taho ƙarshe kenan, sai ba da muhimmanci game da tasbihi, game da zikiri. Haka kuma ya faru, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka duniyar addini yanzu ƙasa Amerika ta gallabe ta. Duk wanda yake son addini yanzu Amerika ta gallabe shi. Duk wanda yake son ya yi tattali ya tara kuɗi, Amerika ta gallabe shi. Dubi ƙasar China. Ƙasar China, mutanen ƙasar China suna son su samu kuɗi ne su yi ƙarfi a kimiyya da fasaha. Amerika ta gallabe su. Duk wanda yake son ya samo da kanshi tsaro da security, Amerika ta gallabe shi. Dubi ƙasashe irin su Iran da sauransu, Amerika ta sa musu ido. Duk wanda yake so ya samar wa da kanshi rayuwa, Amerika ta gallabe su. Mutane irin na ƙasashen South Africa, mutanen ƙasashen East Africa, waɗannan mutane 'yan son rayuwa ne, 'yan son holewa ne. Amerika sai ta ga to ta ya za ta bullo musu ita kuma, don me za su rayu su ta fati su ta holewa? Sai aka je aka kirkiro cuta ta sida, wato cuta ainihin HIV, aka je aka baza a tsakaninsu. Don haka in ma rayuwa kake so ka yi rayuwa ka ji daɗi, Amerika ta ce ba za ka yi ba. In addini ne, ta ce ba za ka yi ba. Idan tattali ne, ta ce ba za ka yi ba. Idan ƙarfi kake so ka yi, ka samu mulki, ka ɗaukaka, security, Amerika ta ce ba za ka yi ba. A ƙarƙashin haka kenan ya kamata a ce duniyar yau gaba ɗaya ta haɗu ta yaƙi Amerika domin a kwantar da ita, kowa baiwar da Allah ya mishi ta bayyana. Ina fata an gane. Kuma waɗannan abubuwan su ne factors, su ne manyan dalilai wadda ƙasar Amerika ta jawa kanta mummunan baƙin jini. Yau duk inda ba Amerika yake a duniya, ɗarɗar ike za a kawo mai hari a madadin ƙasar shi da ainihin ake jin haushi. Ina fata an gane. Aka samu wani babban ɗan jarida, ba Yahude ne, ba Amerika, David Duke, ya ta gaya musu gaskiya, suka yi ta faɗa da shi. Tun daga lokacin da aka yi September 11th, ya zo ya ce bai yiwuwa ku shiga cikin rayuwar mutane a ko'ina kuma ta komai, kuma ku ce wai ba za ku yi baƙin jini ba, ba kuma za a ƙi ku ba, ba za a kai muku hari ba. Ya zo ya kawo The Big Lie, one of his articles, ɗaya daga cikin rubuce-rubucen shi, ya ce mafi girman ƙarya da aka yi a wannan zamani, the lie of the century, ƙaryar da aka yi mafi girma ita ce, ce September 11 an yi wasa da hankalin mutane ne. Ya ce babu wasu Bin Laden, babu wasu 'yan Alka'ida, babu wasu kaza, duk ƙarya ne kawai. Su suka shirya abebansu suka yi kawai don su cimma dalilansu, na ɗaya na siyasa, na biyu na tattali, na uku na addini, na haka duk dalilai gaba ɗaya sun kuma cimma, kuma suna kan cimma. Daga wannan lokacin ne suka sami damar su yaƙi kowa in ya yi ƙoƙarin ɗaukaka aƙidar shi ko addinin shi da nufin cewa sun yaƙi ɗan ta'adda ne.
But who are the most terrorists on earth? The Americans. Babu ƙasar da suke da ta'addanci a duk duniya irin America. Tutar su kawai tana nuna su 'yan ta'adda ne. Wannan blue din yana representing kogin Atlantica ne. Blue, the red represent the blood, jinin baƙaƙen fata wanda ake ɗibar mutum 60,000, a ɗibe su bayi, a ɗibe su a mutanen Afirka a garurukansu, a zo a ɗibe su ƙarfi da yaji, ba bayi ba ne, a aje a ɗibe su da ƙarfin tsiya, a je a ratsa kogin Atlanta, kafin a isa wajen 5,000 sun rasu. Waɗannan guda 1,000 da suka isa dole ne su yi aikin da za su mayar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To duk wanda ya mutu ko wanda bai da lafiya, sai su ɗauke shi sai su jefa shi cikin teku. Shine jini ya ratsu da blue. Blue yana wakiltar me? Yana wakiltar ruwa. Da haka fa tutar America ita kanta tana representing terrorism ne. Amma saboda me? They use the media. Don haka David Duke ya yaƙe su through his article, "Who Controls the Media?" David Duke ya ce wai wa yake sarrafa kafofin yada labarai na duniya? Su ne. Ka duba wanda ya mallaki CNN, lokacin da aka yi September 11th, tashar Al Jazeera ba tasu ba ce, tana kawo rahotanni na gaskiya a daidai lokacin da suke ƙoƙarin su yi distorting, su gurɓata duniyar bayanai. Sai suka je suka samu ainihin wakilin tashar Aljazira da ke Kabul, suka je suka jefa bom, suka nemi su hallaka shi. Ƙarshe dai suka yi mai sharri, suka ce shi ma ɗan ta'adda ne. Haka aka kama shi aka kulle shi kusan shekara 10. Wanda suka yi amfani da shi shine mai Pervez Musharraf, shugaban ƙasar Pakistan. Daga ƙarshe shi ma aka kifar da gwamnatin shi. Yana ina? Yana prison. Ina tsammanin kwanan nan ne aka fito da shi. Dama haka ne, za su yi amfani da kai su biya bukatarsu. Ko kun fahimta jama'a? Haka abubuwan suke. Gashi nan yanzu da sarakunanmu da shugabannin ƙasashenmu da malamanmu na ƙungiyoyin ahalis sunna da na ɗariƙu ake amfani yanzu wajen yada allurar rigakafi. Idan aka gama kuma da su, shikenan sai a dawo a juyo kansu a yi musu wani sharrin. Shikenan, don me? Don yanzu su daina sa rai daloli da Bill Gates ke shigowa yana kawo musu ya daina kawowa. Ba za ku yi mamaki ba jama'a, 'yar makarantar nan tamu kwananta nawa da kafawa? Ko gama ginin ba mi ba. Nan muka zo muka yi lacca da su Professor Ahmad Aliyu da su Professor Kaita da sauransu. Amma abin sai da ya girgiza su, sai da aka je har America aka ɗauko Bill Gates, har garin nan aka kawo shi ya kwana. An yi wannan wata guda da ya wuce, har nan Zaria aka kawo shi, har nan aka wuce da shi, ana nuna mishi ga inda aka yi laccar, saboda mun harba laccar tana nan akan intanet, akan YouTube. Za ka ganta, allurar rigakafi, za ka ga Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, hoton shi muka sa ya capture mu. So ku dubi waɗannan abubuwan jama'a, ina ruwansu da ku? Inda gaske ne su gaya wa shugabannin ƙasashen ku su yi muku titi mana. Yanzu Bill Gates ya zo ya wuce ta wannan kwaltar. Wannan kwaltar an auna ta, an fitar da kuɗinta, za a yi kwalta nylon. Amma ga ta nan yanzu sun zo, me suke? Faci-faci suke. Amma hannan aka zo aka auna ta da duk kayan survey da duk na'urori, aka auna tsaf, aka fitar da kuɗin cewa za a kankare ta ne, za a yi sabuwa. Amma yanzu gashi nan facin ma da hannu ake yi. Me yasa ba za su ce Bill Gates ya zo yi muku wannan ba? Allurar rigakafi kuke buƙata? Me allurar rigakafi kuna buƙatar ta ne? Ƙaryar banza kawai. To amma it is for their own benefit. Idan aka gama kuma, in aka yi musu sharri aka juyo kansu, ko lokacin ne wasu kuma su dawo wurin ku, "Wallahi malam, kun ga kuna da gaskiya, kai da Allah gafara." Bayan an gama amfani da kai, an cutar da al'ummarka. Bill Gates ya zo, ba za ku gaya mishi cewa to yayi wannan kwaltar ba, ya zo ya muku asibiti a nan, ya zo ya samo muku ruwan famfo, ya kawo muku transformer, a gyara muku wutar lantarki? These are the basic needs. This is what you supposed to tell him. You should have told him that. Da kun gaya mishi wannan, da ya fi amfani.
Me yiwuwa in aka yi waɗannan abubuwan, aka kawo allurar rigakafin ma, sai mutane su fi karɓe. Amma yanzu wallahi, with all these pressures, with all this zalunci da kuke yi, wallahi allurar rigakafin ko wani ya tabbata alheri ce, sai ce a bashi ta kashe shi dan dai muku bakin ciki, tun da ya gane in an yi allurar rigakafin za ku ci abinci. So ku duba jama'a. To David Duke ya baiwa ƙasar Amerika da Amerikawa cewa mu daina karambani, mu daina sawa mutane baki game da addininsu, mu daina cewa mu za mu determining waye zai mulki. Yanzu ku dubi abin da suka yi wa 'yan ƙasar Masar. An zo an ce demokuraɗiyya, an zo an yi demokuraɗiyya, sun rusa gwamnatin demokuraɗiyyar, sun ɗauki shugaban ƙasar demokuraɗiyyar sun maka a kurkuku, sannan sun kawo sojoji, sojojin kuma suna ta kashe mutane, wai kuma suna gaya sojojin, a'a, a daidai na kashe mutane, a daidai na kashe mutane. To ya za a yi? Mutane sun ce kun ce demokuraɗiyya, mutane sun ce sun yarda da demokuraɗiyya. To democratically sun ce ga wanda suke so kuma sun zaɓa. To me ya kamata? Da sai a ban musu. Amma kuma an ture shi dan dai a haifarwa da ƙasar rikici. Ku je ku ga yanzu wani hali suka saka ƙasar Libya, ƙasar Tunisia wani hali take ciki, ƙasar Iraki wani hali take ciki. To duk inda suka zo suka ce za su kawo muku wani alheri ko ƙarya ne, akwai abin da suke targeting, akwai abin da suke hari. Don haka ku zaunar da su, ku tambaye su, ku ce da su, mallazi wara haza, wannan allurar rigakafi me a bayanta ne, me ake nufi? Ku duba yanzu yadda aka dage gidajen rediyo da tashoshin talabijin ana ta magana allurar rigakafi. Lacca ƙwaya ɗayan muka zo muka yi a nan, sai duk ta dargaza abin da suke yi. Muna talakawa, ba a sa karatunmu a gidan rediyo, su ko suke da gidan rediyo, suke da jarida, suke da daloli, suke mu ƙasar ɗin ma ko kyauta ba ma bayarwa sai ka siya. Amma kowa zai ji dole ya siya ya ji. Amma su kuma kyauta suke rarraba abubuwan a karɓa, kuma an ƙi yadda da abin da suka ce. To da jama'a, ku dubi waɗannan abubuwan. To menene maganin waɗannan abubuwan? Shine iqamatul jihad. Dole sai an tsayar da jihadi kawai, shine magani. To tsayar da jihadi kuma matakai ake bi na ai tarbiyyar jama'a, musamman jama'a da suka samu kansu a halin rauni da jahilci da yunwa irin wannan. Don haka shi yasa matakin farko shine imani, aƙida ta gari, ilimi, sannan a yaɗa ilimi. Don haka jama'a, ku yi ƙoƙari ku karɓi gyaran aƙida da imani da muke kira zuwa gare su. Ku yi ƙoƙari ku amsa kiran da muke cewa a tsaya a yi ilimi. Ku yi ƙoƙarin sana'o'i waɗanda ba sai kun yi aiki wuri kaza ko wuri kaza ko wuri kaza ba. Da wannan ne za a iya samar da matakin farko na gyara. Amma wallahi in an zauna, aƙida bata gyaru ba, imani bai gyaru ba, ana ɗibo surkulle da mafarkai ana kawo muku a matsayin addini, ana ɗiban ku ana mai da ku 'yan rawar banjo, ana haɗa ku dukan ƙirji da bugun ganguna da sunan addini, wallahi ba abin da za ku iya wa addinin Allah, kuma kuna rage musu aiki ne, abin da ma da suke so kenan. Sannan in kuka zauna kuka zama zaune gari banza, an ɗura muku girman kai, ba ku da aikin yi, ba ku da sana'a. Magana aikin gwamnati dai, ko ka ce kana son kai aikin gwamnatin, za ka samu? Ba za ka samu ba, za ka samu ba. In ka matsa, sai a ɗauke ka, sai a sa sunanka, sai a ba da albashin 30,000 duk wata, sai a rinka baka 7,150. Ba abin da suke ba kenan? Abin da suke kenan. Ba dai ka matsa ba, sai a ɗauke ka sai a sa, shikenan, ka yi ta wahala. Wata a baka naira 7,150, su kuma su karɓi 36,000 ko makamantan haka. Shikenan, baka yi addini ba, baka da yancin komai, baka zauna ka yi ilimi ba, baka gyara aƙidarka ba. Kana nan sai ka ji Ƙur'ani na ce da kai, kalla lamma ya ma amara. Mutuwa ta zo ta same ka, ka ji ana ce da kai, oh, gashi ka mutu, abin da aka umarce ka ka yi ba kai ba, ka je ka ɓata rayuwarka a wani wurin. Saboda haka abin da sahabi Abu Ayyuba yake faɗi shine daidai. Abin da wannan aya take nufi da wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da ainihin dukiyarku wajen tada addinin Allah, jihadi, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, Kar ku sake ku saka kawukanku a cikin hallaka. Hallaka ita ce ku bar jihadi ku koma kasuwanci, noma da kiwo, ku shagaltu. Wa ahsinu, idan za ku ciyar ku kyautata ga Allah, ku yi wa Allah shi kadai. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ainihin kyautatawa. To bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya kammala magana dangane da jihadi da ƙoƙarin tsarkake zukata akan duk abin da za a yi, a yi saboda Allah, sai kuma Allah ya sake dawo da mu zuwa ga shar'anta ibadoji daga cikin ibadoji da suka zama rukunai na addinin Musulunci, aikin hajji. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Na'am.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
To kun ga shi musulmi kullum mafi girman abin da ake ɗaure shi da shi shine imani da Allah. Idan kuka dubi waccan aya da muka gama fassarawa, ta ƙarƙari ta fara magana da duk abin da za a ciyar, a ciyar fi sabilillah. Ta ƙarke da cewa wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Shi musulmi bambancin shi da wanda ba shi ba shine shi ya yi imani da Allah guda ɗaya, wanda duk abin da zai faru sai yana alakanta imanin shi da Allah. A cikin wannan ayar ibada ce ta aikin hajji Allah yake shar'anta, amma ita ma sai da ya alakanta ta da cewa ai don Allah. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Hajji da umara ku yi su, ku cika su ga Allah Maɗaukakin Sarki. Malamai sun tattauna dangane da me ake nufi da yin hajji da umara a yi su a cika su saboda Allah. Wasu suka ce abin da ake nufi tun farko ka fito daga gidanka da niyyar hajji, har ka kai miƙati da niyyar hajji, kuma ka ɗauki ainihin niyyar hajji ɗin ka ci gaba, ita ce gaba. Naka duk abin da zai biyo baya na kasuwanci, na wata alaƙa a lokacin aikin hajji, yana biye da aikin hajjin ne, amma fitowar tun farko aikin hajji ce. Waɗannan malaman sai suka ce in ka fito da nufin kasuwanci, daga nan kuma ka bige da yin aikin hajji ko umara, to haƙiƙa baka bi umarnin da aka so ka bi a cikin wannan ayar ba. Kun ji fassara ta farko. Wasu suka ce abin da ake nufi da cika hajji da umra shine ainihin mutum ya tabbatar da cewa ya ɗauko harama shi daga miƙati. Kar ka sake ka ɗauki harama baka kai miƙati ba. Kar ka sake ka ɗauki harama bayan ka wuce miƙati. Kenan abin da ainihin ake nufi da wannan, akwai wasu wurare waɗanda duk inda ka ɓullo a duniya, kafin ka shiga Makka sai ka ja birki, ka tsaya a wannan wuri, ka tabbatar wa da Allah manufarka ta umara ko hajji, ka furta da baki da cewa ka amsa kiran da Allah ya, sannan kuma zuciyarka ta ƙudurce, sannan kuma ka fara ainihin amsa wa Allah da cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Dan haka wasu suka ce abin da ake nufi da cika hajji da umara ga Allah, Shine ka taho miƙati, ka tabbatar da cewa ka ainihin wato ɗauki haramaka tun daga wannan wuri. Hakika shari'ar Musulunci, jama'a, ta shar'anta abubuwa kamar haka. Zan zo ƙara mana bayani bayan mun gama karatun ayar, insha Allahu ta'ala. Abu na farko da aka shar'anta ga duk wanda zai aikin hajji shine, daga cikin cika aikin hajji ga Allah shine ka nemi dukiya irin wadda Allah ya ce a nema. Don haka ka yi wa kanka tasgaro daga ran da ka nemi dukiyar da ba ita ce Allah ya ce a nemi irinta domin a yi aikin hajji ba. To ba a neman dukiya ta haramun wajen aikin hajji, sai dukiya ta halal. Na biyu, na daga cikin cika aikin hajji ga Allah shine ka nemi ilimin yin aikin hajji din. Saboda haka tun kafin a bar gida Annabi ya rinka tara sahabbai ya nemi su bita akan aikin hajji. Don haka bita da malamai suke na aikin hajji abu ne wanda yake mai matuƙar kyau, kuma raya sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, bitar Annabi ta kai hadda safa ma an fito ko sai da ya tara su a masallaci tukuna ya musu wa'azi game da aikin hajji. Har ma a nan ne aka ji ya sake sassauta wasu fatawoyi waɗanda da daga cikin fatawar da Annabi ya bayar ita ce duk wanda zai aikin hajji to kai ya sanya takalmi wanda yake rufe idanuwan sawun shi. In kuma ya nema bai samu ba sai wanda ya rufe idan sawu, to ya yanke wannan ɗin idan sawun shi su fito. To amma da aka fito za a tafi, da Annabi ya tara sai ne musu bita ta ƙarshe, daga ita sai fitowa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauke wancan hukunci. Na haka kenan ko da takalmi ne wanda ya rufe idanuwan ƙafa, to za a iya amfani da shi a sa shi a tafi aikin hajji. Waccan dokar Annabi ya dakatar da ita a yaushe? A sanda aka fito za a tafi. Wannan duk dan ka gane muhimmancin cika aikin hajji a yi shi da ilimi. To sa'an nan lallai ne aikin hajji ya zama a ƙarƙashin jagorancin wani wanda zai rinka tunasashe ku, yana nuna muku abubuwan da kuka yi a aikace, ai abubuwan da kuka koya ya rinka tabbatar muku da su a aikace. Sannan al'amura sun rikice muku, ku rinka komawa zuwa gare shi. Duk waɗannan su ne in ka tattara za su taimaka maka ka samu cika aikin hajjinka kamar yadda ainihin ya dace. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Malaman Musulunci dai sun haɗu akan cewa hajji da umara ibadoji ne. Suka sake haɗuwa akan cewa aikin hajji farilla ce, amma sai ra'ayoyin suka saba dangane da umara. Wasu daga cikin malamai suka ce umara mustahabbi ce, hajji ne farilla. Wasu malamai suka ce umara farilla ce, hajji ma farilla ce. Wannan magana ita ce daidai, jama'a, domin waɗancan malaman da suka ce umara mustahabbi ce, hajji farilla, sun kafa hujja da wani hadisi ne matacce wanda al'imamu Daraqutni ya ruwaito shi. Ku karanta takhrijin shi cikin littafin Irwa'ul Ghalil tare da ainihin Bulugul Maram da Subulus Salam. Abin da yake daidai shine aikin hajji so ɗaya farilla ne a rayuwa, umara so ɗaya farilla ce a rayuwa. Waɗannan bayanai ne masu tsawo na tattare maka su, waɗanda in na so in takaita su sai in ce nau'ukan aikin hajji da shari'ar Musulunci ta zo da su su ne kirani da ifradi da tamattu'i. Abin da ake nufi da kirani ita ce haɗa aikin hajji da umara a lokaci guda, ka ɗauki haramarsu kuma ba za ka warware ba har sai ka kammala aikin hajjin gaba ɗaya. Sharaɗin yin wannan shine ka kora hadaya daga wajen harami ka shiga da ita cikin harami. In ba haka ba, wani ya koro maka. Idan ka tafi wurin da ake sai da dabbobi, in ka je ka tambaye su ka ce kana neman hadaya ne wadda aka koro ta daga wajen harami, za ka ganta, za ka ji an ce maka wannan riyal 1000 ce. Amma kuma sai ka ga wadda ba a koro ta daga wajen harami ba, ita kuma sai a ce maka riyal 350 ko 400. To idan har baka samu ikon ka tafi da hadayarka daga nan Najeriya ba, wanda ba zai yiwu kai wannan ba, amma kuma kana so kai kirani, to sai ka je ka haɗa kai da 'yan gari, 'yan Makka, waɗanda za su kai ka wurin sai da dabbobin. Sai ka ce cikin dabbobin nan wacce dabba ce aka koro ta daga wajen harami? Ya halatta.
Wani ya koro maka dabba daga wajen harami ya baka kyauta ko ya siyar maka, ya halatta, saboda Sayyidina Ali ya koro dabbobi daga wajen harami daga ƙasar Yaman ya kawo su ainihin Makka ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kun ji nau'in hajji na farko shine kirani. Nau'in hajji na biyu shine ifradi, shine ka ɗauki aikin hajji kaɗai, ba za ka yi umara ba. Don haka sai lokacin da watannin hajji suka yi sannan za ka ɗauki wannan ibada, kuma sai lokacin da ranar tarwiya ta yi, sai 8 ga wata. Kana zaune ka shigo garin, amma dai haramaka ta aikin hajji sai ranar 8 ga wata, jajibarin Arafa. Nau'in hajji na uku shine tamattu'i, shine ka ɗauko umara ka shigo da ita Maka. In kai umara sai ka cire, ka warware, ka shiga. In kana tare da matarka ku ci gaba da saduwa aure, ka ci gaba da kasuwanci, ka ci gaba da zuwa neman ilimi, ka ci gaba da ziyara abokai da sauran 'yan uwa, ka saje da mutanen garin Maka, ka yi komi da ya halatta maka, ka tafi Jidda in ka ga dama, ka dawo Najeriya, domin yanzu ka koma cikin halacci. To duk lokaci, amma wannan ya zama a cikin watannin aikin hajji, wato Shawwal, Zulqa'ida da Zulhijja, ɗayan waɗannan watanni kai haka. Idan kai umara kafin waɗannan watannin, to ba za ka iya haɗa ta da aikin hajji ba, ta zama tamattu'i. Saboda haka mutane sai su lura da wannan. To idan ka zauna a nan 8 ga wata, sai kuma ka sake ɗaukan harama aikin hajji, sai kai hajji, to ka yi tamattu'i kenan. Wannan tamattu'i da waccan ainihin wato kirani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama su ne ya tabbata a ƙarshen al'amari. Amma ifradi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shafe shi. Haka ta faru ne a cikin hadisi sahihi wanda sahabi Jabir ya ruwaito, yana nan cikin Sahihi Muslim. Da Annabi ya kammala umara, wanda yake ya kawo musu abin da ba su taɓa gani ba, shine Annabi ya sanya su waɗanda suka taho daga Madina ba tare da hadaya ba, ya ce to su lalata haramarsu ta aikin hajji ta koma ta zama umara. In suka yi sai ta zama tamattu'i. To kuma su a wurinsu yin tamattu'i a cikin watannin aikin hajji sun camfa a jahiliya, ana ganin in kai haka ka dawo za ka mutu ko wani annoba zai same ka. To gashi kuma Annabi ya ce su, to amma sai suka yi wa Annabi biyayya. To bayan da aka gama umara tsaf, sai wani dattijo mai suna Suraqatu ibn Malik al-Mudlaji ya ce, "Ya Rasulallah, ara'aita umratana hadhihi?" A cikin wata riwaya, "Ara'aita tamattu'ana hadhihi?" Ya manzan Allah, wannan umarar tamu, wannan tamattu'in da ka sa muka yi, ali'amina hadha am lil abad? Bana ne kawai za a iya yi koko har abada? Sai manzan Allah ya ritsa yatsun shi haka ya ce, "Dakhalatil umratu hakaza ila yaumil qiyama." Umara ta shiga cikin aikin hajji haka har kiyama ta tashi. Wannan hadisin shine babbar madogara wanda ake fassara wannan ayar da shi akan cewa yadda hajji take farilla, haka umara take farilla. To amma kai kuma ka sani, idan har ka je kai umara a cikin watannin da ba na aikin hajji ba, ka sauke abin da yake wajibi a kanka na farlancin umra. Yanzu ana bin ka bashin farlancin aikin hajji in ka samu hali. To sai ka samu hali, to ba za ka ce tunda ka samu hali yanzu dama hajji ce baka yi ta ba kadai, sai kuma ka ce to bari ka yi ifradin aikin hajji sai ka hada da waccan umara. A'a, in har za ka yi aikin hajji, ka kiyaye, dole sai ka hada da umara. Shine hadisi yake cewa, "Dakhalatil umratu fil hajji hakaza ila yawmil qiyama." Jabir ya ce, wa shabbaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam baina asabi'ihi. Manzon Allah ya saka yatsun shi ya ritsa su, ya ce, "Kun ga haka? To umara ta shiga cikin aikin hajji har kiyama ta tashi haka." Saboda haka yan uwa, ko da ka taɓa yin umara, in ka je za ka yi aikin hajji kuma sai ka sake yin umara. Amma ita wannan umarar da za ka yi a matsayin nafila take, domin ka taɓa yin umara ta farilla. Amma kuma nafila ce wadda take haɗe dole da me? Da farilla. Ta iya yiwa ka ce, "To ai tunda nafila ce zan iya bari." A'a, akwai abubuwan da suke nafilfili ne suna haɗe da farillai, kuma dole sai ka yi su. Amma Ba a cewa sharaɗi ne game da ingancin abin, amma sai ka yi. Dubi ɗaga hannu a sallah. Menene Allahu akbar? In ka zo kabbara harama, faɗin Allahu akbar da faɗinta a tsaye farilla ne, amma ɗaga hannun kuma fa sunna ce mustahabi, amma kullum kana yi. Baka taɓa yin sallah kawai ka dake ka ƙi ɗaga hannun a farko. Saboda haka ku kiyaye, akwai sunnoni, akwai mustahabbai waɗanda suke rakiyar farillai. To musamman wannan, wa atimmul hajja wal umrata lillah, hajji da umara ku yi su cikakku ga Allah. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ce fa in uhsirtum, idan aka tare ku ba ku samu damar yi ba saboda ana yaƙi a ƙasar Makka, ko 'yan fashi da makami sai suka tare ku a hanya, ko aka tare ku ta hanyar kun zo Jidda sai aka ce ai fasfot ɗinka bai da kyau, visa ka ba ta da kyau, ai matar visa da aka haɗa maka an gano ta tsohuwar tukari ce mai laifi, ai wannan da aka haɗa ki da shi tsohon tukari ne, ai ya taɓa. Misali, fa in uhsirtum, in aka tare ku, amma da sharaɗi ku ji wannan tarewar da ake magana bayan ka riga ka ɗauki harama sai aka tare ka. Amma kaga in ka hau jirgi daga Kano ko Sokoto ko Katsina da nufin in ka sauka Jidda za ka wuce Madina, ka je ka ɗauki harama a Madina, sai aka tare ka a Jidda, sai aka kaɗo ka aka dawo da kai Katsina ko Sokoto, ba komi a kanka, ba za ka yi wannan dokar da za mu ji ba. Amma in ka riga ka ɗauki haramaka a jirgi ko ka ɗauki haramaka a hanya ko makamantan haka, misali ka taho ɗin ba tare da harama ba, an sauke ku a Jidda, daga Jidda an ɗauke ku an yi Madina da ku, kun je Madina kun gama abin da za ku gama, kun fito Madina kun ɗauki harama ku, hanyar Madina zuwa Makka sai aka tare ku, sai aka gano kai ɗin nan za a koma da kai Najeriya. To dubi, kana cikin me? Kana cikin harama. To shine Allah yake cewa fa in uhsirtu. To kun ji dalili na farko na tarewa. Dalili na biyu na tarewa, rashin lafiya. Ka ɗauki harama aikin hajji tsaf, sai rashin lafiya sai ta kama ka, sai ta sa ba za ka iya cika aikin hajji da Allah ya ce a yi shi cikakke ba. Jama'a, kuna fahimtar waɗannan nasoshi da kyau? Dalili na uku na daga ciki a samu kwarkwata ko wani abu makamancin haka ya fito maka a ka, wanda ko su ƙuraje za su hana ka ranar da za a yi aski. Kuji, ranar da za a yi aski sai zama kanka ya caɓe da ruwa da cututtuka, ba za ka iya yin aski ba. Kun ga a nan an rage, an bambanta wannan da rashin lafiya ta sauran jiki, saboda shi kai a wurin aikin hajji yana da ibada ta musamman wadda za ka ji Allah yana cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla, kar ku aske kanku har sai hadaya ta kai inda ta halatta a yanka ta. To ashe aski yana da wani hukunci na musamman a aikin hajji. Saboda haka cutar da take samun kai a aikin hajji ko to tana da nata hukuncin daban da kuma cututtukan da suke samun sauran jiki. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Ta iya yiwuwa ba kanka ne ke ciwo ba, ta iya yiwuwa ba wani abu da ya faru, amma kawai akwai wasu ƙuraje sun feso maka aka, wanda yake ba za a iya sa aska a yi aski ba, ba za a iya sa almakashi a daddatse ba saboda wannan larurar. To ina son ku kalli wannan rashin lafiya ce ko, amma sai ka ce a ka take, ta shafi wani wuri da ya shafi ibada ta musamman a aikin hajji. Ina son ku fahimci wannan. To sauran rashin lafiya kuma wadda za ka shigo da ita bayan ka ɗauki harama, ita kuma daban. Za mu zo duk za mu tattauna insha Allah. Allah ya ce fa in uhsirtum, idan aka tare ku ya ku musulmi da kuka ɗauki harama aikin hajji, kuka kasa cikasa aikin hajjin ku cikakke ko umara ku cikakkiya, Allah ya ce famastaysara min alhadi, abin da ya sauƙaƙa na hadaya sai ku yanka. Tinkiya ce, rago ne, sa ne, raƙumi ne, guda ɗaya ne, guda biyar ne, famastaysara min alhadi, da abin da ya sauƙaƙa ku yanka. Kun san abin da wannan magana take nufi? Ka ɗauki harama, an shigo Makka, ana shigowa sai zazzaɓi ya buge ka, Umarar ka kasa yi, aikin hajjin ka kasa yi, har aka kai ranar da za a yi yanka ko ka yi yanka kai ma. Shine Allah yake cewa fa in uhsirtum, bayan kun ɗauki harama, in aka tare ku daga ayyukan aikin hajji gaba ɗaya ko cikakku, sai ku yanka. Shine abin da Annabi ya aikace, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana daga abin da yake ƙara ƙarfafan mu, ashe umara ita ma wajiba ce, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya taho zai taho umra a lokacin Hudaybiya, Annabi ya taho da abubuwan yankawa. Wannan na daga abin da muke ta wayarwa da masu yin umara kai. Galibi malaman ƙasashenmu ba sa umarnin masu umara da yin yanka, amma ko ka ce farilla ko ka ce mustahabbi, whatever, amma dai Annabi ya yi yanka a lokacin umara da ya taho ta Hudaybiya. Shi ma kuma me ya faru? Uhsira, an tare Annabi don bai shiga garin ba ma. Amma me ya faru? A bayan garin Makka, ba a cikin Makka ba, Annabi ya yanka wannan dabbar, amma fa bai sami yin ibadar ba. Shine aikin nan na Annabi ne Allah yake faɗi a nan. Aikin da Annabi ya shine nan, fassarar shi ne nan ya bayyana. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Fa in uhsirtum, idan aka tare ku, ba ku samu damar yin aikin hajji cikakke ba ko duka, ba ku samu damar yin umara cikakkiya ba ko duka, famastaisara min alhadi, sai ku yanka abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi daga Salim, daga baban shi Abdullahi dan Umar. Wata shekara ya kintsa zai je aikin hajji, ya manyanta lokacin. Allahu akbar. ‘Ya'yan shi sai suka zo suka ce, "Baba, eh, tun kan a haife mu kake zuwa wannan ibada ta aikin hajji. Bana mun ji labarin ƙasar Makka ba lafiya, domin Hajjaji bin Yusuf ya ɗibi sojoji ya je ya cika garin, yana so zai wa gwamnan Makka Abdullahi ɗan Zubairu juyin mulki. Kuma an ce ya cika ta da tankunan yaƙi, kuma tun yanzu ana ta harba rokoki a garin." Sai Ibn Umar ya shiru ya gama sauraron su, ya ce, "To me kuke nufi?" "To shine baba dai muke roƙonka bana ka haƙura tun da ka daɗe kana zuwa." Sai ce, "To magana ku ta saba magana Allah, ba zan bi ba." Ya ce, "Zan tafi. Idan na samu damar yin aikin hajji da umara, na dace da abin da Allah ya umarni da shi. Idan aka tare ni kuma, na dace da sunna Annabi, na more." Ya ce, "Sai in yanka hadayata inda aka tare ni." Suka yi, suka yi, ce sai ya je. Sai da ya tafi. Ibn Umar da tun yana yaro ake jayayya da shi akan Manzan Allah, sai yanzu ya tsufa ne za ku zo ku yi mishi wayo, yara 'yan bana bakwai? Ba abin da ya shafe shi. Ibn Umar yana daga cikin sahabban da suke da ɗabi'a ta tatabbu'ul athar, wanda har baban shi bai yarda da wannan. Duk inda Annabi ya zauna, sai Ibn Umar ya zauna. In ka karanta Sahih al-Bukhari, zaka ga yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito ayyukan Ibn Umar irin haka. Yana cikin tafiya sai a ga ya ratse, sai a ga ya zauna a wani wuri. Har ga ta malam lafiya, sai ce, "Muna tafiya, Annabi ya zauna a nan." Me ya a Annabi da ya zauna shine ni ma na zauna. In ka karanta Dan Fodiyo cikin Wasiqatul Ikhwan, Abdullahi dan Umar yana cikin tafiya da raƙuma sai ya sauka, yana ta juya ta a wani wuri, yana ta randa baul. Aka ce lafiya? Ya ce da Annabi ya zo nan yayi haka. To Ibnu Umar shine za ku zo ku ce, "Baba, ka daɗe kana yi, bana ka haƙura." Sai nuna musu, yau ai tun da nake yi ba a taɓa tare ni ba, na haka ban dace da sunnar tarewa ba. An taɓa tara Annabi? Na haka sai na je, in aka tare ni to na dace, in kuma na sami daidai to dama mun saba yi lafiya. Haka sahabbai kenan. Allahu akbar. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Allah ya ce in aka tare ku to shikenan sai ku yanka gwargwadon abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Abin da ake kira hadaya, jama'a, ita ce dabbar da mai aikin hajji ko umara yake yankawa. Abin da ake nufi da fidiya ita ce dabbar da mai aikin hajji da umara ike yankawa saboda wani laifi ko kuskure da ya yi. Amma can saboda hajji, kamar yadda a gida nan kana yanka rago saboda me? Saboda layya.
To shi kuma mai aikin hajji saboda hajji ko umara yana yankawa. Ina cewa rago ne saboda mu Hausawa kun san komai rago muke cewa, mu ce ragon layya, ragon suna, ragon aikin hajji. Amma ba haka ba, da rago da tinkiya da akuya da ɗan akuya da saniya da sa da raƙumi da raƙuma, duk waɗannan ana yanka su, amma ba a yanka tsuntsu komai darajar shi. Ba a yanka zabo a aikin hajji, ba a yanka jimina, ba a yanka tsuntsu da kuɗi. Agwagi irin geese ɗin nan na manyan mutane da kuke ganin su a gidajen manyan mutane suna salati ɗin nan, duk ba a yanka su, duk tsadarta. Amma za ka iya yanka taure ɗan ₦10,000, dubu, gwargwadon yadda inda ya kama. Amma wannan agwagwa ko jimina duk ba za a yanka ba, don haka ba a yanka tsuntsu. Sannan ba a yanka dabba sai ɗayan waɗannan da ka ji mun faɗi: tinkiya da rago, akuya da ɗan akuya. To muka ce ɗan akuya, mu ba mahauta ba ne, sai ku yi haƙuri, ba mu san kalmomin ba. Da taure da bunsuru da ɗan akuya, wato da dandatsatse da wanda ba dandatsatse ba, duk wani nau'i dai, kowane iri, ko wari yake irin na bunsuru, to ana yanka shi, ko an fiɗiye shi ana yanka shi. An fahimta jama'a? Wannan kenan. To sa'an nan haka sa, haka saniya, haka raƙumi namiji, haka raƙuma, raƙumi da dukkan nau'o'in shi, saniya da dukkan nau'ukanta, akuya da dukkan nau'ukanta. Misali, awakinmu da muke da su nan a Najeriya mu ta arewa, za ku ga sun sha bamban da awakin Nijar. Za ku ga awakinmu nan Najeriya ta arewa sun sha bamban da awakin da ke ƙasashen Inyamurai da Yarabawa. Duka ana yankawa. To sannan in ka dubi tinkiyanmu nan, ta sha bamban da irin tumaki da rago na ƙasar Saudi Arabia, waɗanda za ga ana kawo su suma daga wasu ƙasashe. Sai ka ga bindin rago, bindin shi kawai ya kai faɗin wajen inci 10, a yayin da kunan sai ka ga ragonku inci 1 ko inci 2 shine faɗin bindin shi. To duka nau'in haka shanu, ana yanka waɗannan gajerun shanu marasa ƙaho da duk wata nau'i da za a kira saniya. To duk abin da ya shafi samaniyatu azwaj ɗin nan jama'a ana yanka. Amma duk da ana cin doki a musulunci, to ba a yanka doki a ainihin wurin aikin hajji. Ina faɗin wannan saboda na ji wasu saboda ƙoƙarin kawo shubuha cewa ba a cin doki, sai mutum ya ce, to yanzu ana yin layya da doki, to yanzu ana aikin hajji da doki. Ba a yi, ɗan uwa. Amma rashin yi shine zaka dogara da shi akan cewa ba a ci, ka yi kuskure ko kuma ka sa son zuciya. Yanzu jimina ba a cinta ne? Zabo ba a ci? Ko kun fahimta jama'a? To jakin daji, ana cin jakin daji, to amma ba za a yi hadaya da jakin daji ba. Saboda haka shari'a yadda ta kawo haka ake, ba a yi wa shari'a karan tsaye. To kun ji wannan kenan. To sai fidiya. Ita kuma abin da ake nufi da fidiya jama'a, ita ce an hana ka kai aski kafin ranar sallah, an hana ka yanke kumba, an hana ka fesa turare, an hana ka cire wani abu na fata ka ko wani jini ka zubar da shi a jikinka. Ko kun fahimta jama'a? Amma fa babu laifi za ka taje gemu. Mace babu laifi don ta yi tsifar kai. Wato abubuwan da suka zo na rayuwa waɗanda buƙatuwar rayuwa ta kama, wannan babu laifi. Amma da gangan ka sa almakashi ko wata reza ka yanke ƙumba ko, to za ka yi fidiya. Yanzu na gama muku bayanin hadaya, to za ka yi fidiya. To ita fidiya in ka yi, malamai suka ce ba za ka ci namanta ba, sai ka yanka, a gyara, a dafa, sai a raba wa talakawa sai su ci. Allahumma sai an samu talakawan da za su karɓi ɗanyen su je su gyara, amma so ake a ba su soyayye ko dafaffe su ci. Fidiya kenan. Jama'a kuna fahimta? Akwai abu na uku wanda ake a ƙasar Makka, shine sadaka wadda ba hadaya ba, ba aikin hajji ba, ba umara ba, ba fidiya ba, ba laifi ba, kuskure ba. Shine ina zaune a nan Najeriya ko a ƙasarmu Nijar ko a wata ƙasa, sai na ji wani zai tafi aikin hajji, sai in ɗauki kuɗi na Najeriya naira 50,000, sai in ce, wane e, idan ka je don Allah ka samu raguna masu lafiya guda biyu ko uku ka sai mini.
Ka yanka, ka yi sadaka, ka ciyar da talakawan Makka. To yanzu wannan sunanta sadaka, sai dai ta fi kowace sadaka falala, domin ita sadaka ce da ka bayar zuwa ga talakawan Makka. To ita ana kiranta sadaka ce daga cikin sadakoki, amma tana ɗaukar daraja mai girma ƙwarai da gaske. Da haka jama'a, kun ji nau'in abubuwa guda uku.